Malam Albani ya bar wannan makaranta, kuma makarantar lokacin da ya rasu duka duka ina ganin bata kai 1/3 take ba yanzu. Domin duka makarantar gabaki ɗaya, azuzuwan da ke makarantar duka sassan shi gabaki ɗaya ba su wuce azuzuwa guda 17 zuwa 18 ba, da ofisoshi guda biyu, ofishin darekta shi Malam Albani da kuma ofishin principal. A hankali a hankali Allah ya taimake mu muka bunƙasa wannan makaranta. Yanzu muna da azuzuwa wurin guda 80 a makarantar, wanda yake kusan 30 ko 29 a cikin mun mai da su sun zama hostel kwanan yara. Yanzu azuzuwan da ake karatu a ciki guda 51 ne. Har wa yau mun faɗaɗa makarantar, akwai babban fili wanda ke jikin faban da yara suke wasa, ake ƙwallo, ake sallah. Shi ma bayan rasuwan shi ne muka sayi wannan fili. Na kuma inda muka gina masallacin Juma'a, shi ma da ginin da muka yi duk wannan bayan rasuwan shi ne. So wannan makaranta ita ce Malam Albani ya waƙafi, kuma ya rubuta takarda da rubutun hannunsa kusan kwanaki 20 a 40 da wani abu kafin ya rasu, ko kuma a kusan watanni 3 kafin ya rasu, don ya rubuta wannan takarda a cikin watan Satumba ya rubuta, a kashe shi watan Fabrairu. Wannan makaranta, min makarantar nan kima na kuɗi lokacin da ya rasu, zuwa makarantar nan zai kai kusan kuɗi naira miliyan 100 zuwa miliyan 120, kiyasan da aka yi kenan na kima makarantar. Sannan bayan nan Malam Albani ya rasu ya bar gidaje guda biyu. Wannan gidaje guda biyu nan ba su a cikin wakafin da ya yi. Sannan ya bar motoci guda huɗu. Akwai Toyota Camry wanda ɗan shi Abdulrahman ya gada yake hawanta yanzu ma. Akwai Honda CRV wanda mahaifin malam yana daga cikin abin da mahaifin malam ya gada. Akwai bus kiran Hyundai mai cin kusan mutum 18. Sannan kuma akwai wata Camry kuma har wayo wanda yake ta daɗe tsohuwa haka, wanda yake iban abinci da ita. Sannan kuma akwai fili da aka ba malam a Kabama Layout. Wani suna daga cikin abubuwan da Malam Albani bar ma iyalansa. Kuma wa'innan kaya da wasu kayayyaki nashi, kayan sa da sauransu, da abubuwan amfanin gida duka wanda ke duka suna cikin kayan da aka raba gado. Wanda ke wa'innan kaya idan an yi kimanin kuɗin su, kiyasin kuɗin su aka kafin a raba, sun kai kusan naira miliyan 30. Kuma duka wannan gabaki ɗaya an raba ma iyalan shi ne gabaki ɗaya. Don haka maganan cewa Malam Albani ya yi wakafin duka dukiyar shi gabaki ɗaya ba ma iyalan shi komai ba, wannan magana ba gaskiya ba ne tsakani da Allah. Sannan har wa yau Malam Albani da ya rasu, bayan wani abubuwan da ya bari, ya akwai bashi a wuyan makaranta kusan naira miliyan 60. Malam ya rasu da wannan bashin. Wannan littafin da ke gabana gace zan haska muku shi. Malam ya buɗe wannan littafi ranar 13 ga watan 12 shekara 2013, kwana 49 kenan kafin a kashe shi. Gashi za ku duba ku gani sunan da ke kan littafin. Ga malam ya rubuta da rubutun hannun shi, kuma ya sa bashi da siyayya. Littafi ne da malam ya documentin basussukan da ake bin makaranta da rubutun hannun shi. Wannan basussukan da na ce ana bin makaranta ba da kafin da rubutun hannun malam ne. Sannan kuma akwai wasu da suka zo daga baya suka claim suna bin malam bashi, wanda yake bashi a cikin wannan littafin. Kuma Allah ya taimake mu gabaki ɗaya mun biya wa'innan basussuka gabaki ɗaya. Ga su nan za ku ga inda malam ya yi rubutu, ga su nan rubutun hannun shi ne ga duk wanda ya san rubutun hannun malam. Ga su nan dai haka